To me yasa ya zamana wannan lokacin sahabbai suke ma manzan Allah magana ana huɗu ba? Menene dalili? Dalili guda ɗaya ne. A tarihin musulunci, lokacin da Muawiya ya zama sarki a Sham, sai ya zama in ya hau mumbari sai ya ringa tsine masa yana Ali da iyalan gidansa. To saboda haka wace hanya za a bi domin akwai masoya Imam Ali da ba za su daure ba. Ko za a fille musu kai idan yana huɗuban da ya zagi sai na Ali za su tashi su ce Aliyun waliyullah ko assalamu ala Ali bin Abi Talibin ko wani abu. To sai aka ce yanzu daga yau an hana duk in ana huɗuba kan wanda ya ƙara magana. Amma har lokacin halifacin sai na Abubakar in ana huɗuba ana tambaya ko magana. Maganar muhimmiya ce ai, yanzu wanda ya roki ruwan nan ai muhimmin abu ne ko? Yawwa, to wannan ne yasa aka hana magana ana huɗuba domin saboda kada sarki ya tashi ya zagi Imam Ali kai kuma ka tashi ka kare shi. Shine aka hana, ba wani dalili ba ne. In ka duba tarihin musulunci da idan basira zaka fahimci haka. Amma da yake mutane ba son gaskiya, wani sai ka ji wani yana magana cewa ana ce muku dan Shi'a ne. Gashi nan yanzu kaga yana magana yana zagin Muawiya. Ha mu ko ba za mu fasa faɗin gaskiya akan Muawiya ba. Domin duk darajar da kai ka ba Muawiya, ka san ana bashi daraja ana ce mai katibul wahayi. Kai jama'a, wannan rashin gaskiya da ban mamaki yake wallahi. Wannan kin gaskiya zahiri a fili gaskiya kana kallo. To kun ce annabi bai rubuta alqur'ani yana raye ba. Haka ne? Kun ce annabi ya bar duniya alqur'ani na watsi. To ya aka yi Muawiya ya zama katibul wahayi? Wani wahayin ya rubuta? Ba ku contradicting kanku ba? Yanzu wanda suke cewa Muawiya shine katibul wahayi, to ya magana kuma cewa annabi ya bar duniya alqur'ani a watse yake? Saboda Allah fa. To wani wahayin ya rubuta? Ba dai wahayin rasuli ba. In wahayin rasuli ne ya rubuta, wahayin da aka ma annabi wahayin qur'ani, to kun ce ba a rubuta ba. Yanzu ba magana biyu ba, ba contradiction anan. Sannan kuma shi alqur'ani ya nuna mana mu har abada duk wani sahabin annabi sallallahu alaihi wa sallama da yayi imani a Maka, yayi ɗawainiya da annabi a Maka, ya bi annabi Madina, yayi ɗawainiya da annabi, wallahi ya fi koma wane ne yayi imani a baya, ba in ji awwal ba, in ji alqur'ani. In ka koma cikin suratul Hadid aya na nan ko cikin suratul Hadid ne ko inda Allah ke magana la yasawi minkum man anfaqa min qabl al-fatihi wa qatala, wanda ya ciyar da dukiyar shi. Yanzu kan misali ka ɗauki sai na Abubakar, dukiyar da ya ciyar da dukiyar shi ai qabl al-fatihi ne. Wa qatala, wanda kuma yayi yaki kamar sai na Ali, duk yaƙin da aka yi waye sarkin yaƙin? Duk yaƙin da aka yi ba kamar shi. Imam Ali shine aka saukar da wai dimuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nudimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Shine wanda duk ayoyi daban-daban suka sauka akan jaruntar shi da sarakar shi. To Allah ya ce la yastawi minkum, daga cikin ku da sahabbai yake, man anfaka min qabl al-fati wa qatala, wanda ya ciyar da dukiyar shi yayi yaki kamun ai fatahu makkati, ba zai zama daidai da waɗanda Allah zai faɗa a baya ba. Sai Allah ya ce ulaika azama darajatan min alladhina anfaqu, ulaika waɗannan irinsu, kaga ba mutum ɗaya ba ne, ulaika waɗannan irinsu a azamu darajatin, suna da mafi ɗaukakar daraja min alladhina anfaqu, fiye da waɗanda suka ciyar min ba'adu wa qatalu, bayan fatahu makkati suka ciyar da dukiyarsu sannan kuma suka yaƙi. Wa kullum wa'ada Allahu husna ko dukan su Allah ya ce ya musu tanadi kyakkyawa. To a gaya mana wane yaƙi banda yaƙin Siffin da yaƙin Jamal da sauran yaƙuƙuwa da Muawiya ya jagoranci a yaƙi Imam Ali, a gaya mana yaƙin da ya ba Annabi, a gaya mana, a kuma gaya mana wane ciyarwa yayi. Ai lokacin an riga an yi fatawa makkati, me ake nema ma na dukiya? An gama. Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi fatawa makkata a shekara ta 8 bayan hijira, ko ba haka ba ne? Shekara ta zagayo ta 9 bayan hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wata 3 da aikin hajjin bankwanan shi ya bar duniya. An gama saukar da ayoyin Alƙur'ani gabaki ɗaya, ko in ce surorin Alƙur'ani gabaki ɗaya, sura biyu ne ba ƙara saukarwa ba, da suratul Ma'ida da suratul Nasari iza ja'a, su ne ba a saukar ba. To su ne ya rubuta? Kuma yin saboda Allah daga zuwan shi Duka waɗanda suke rubuta ma Annabi, sai Annabi ya ce duk su daina rubutawa, shi ya zo ya rubuta. An tabbatar su wane ne sab'ul qurra lokacin Annabi. Kowa ya sani, sai na Ali, Abdullah bin Abbas, Abu Zarri, Abdullah bin Mas'ud, wa duk ga suna an sani, su ne waɗanda yake huffazu qurra'u na lokacin Annabi. Amma an zo an ɗauka an ɗora ma shi Muawiya. In kai magana kuma sai a ce wani abu. Wallahi billahi, wallahi billahi, wallahi billahi, matsayin mu kenan, ba za mu canza ba. Ba kuma wanda ya isa mu mushi raddi. Wallahi ko baka kai ƙwayar zarra ba saboda kankanta, to wallahi mu dai baka isa maka raddi ba. Kuma wallahi ko kafi rocket wanda ke zuwa duniyar wata tashi sama saboda girma, wallahi baka kai mu maka raddi ba. Duk abin da mutum zai faɗa akan me ya faɗa, mu matsayar mu kenan. Babu wanda zai zo ya musulunta bayan fatawa Makkati ya ciyar ya kai waɗanda suka musulunta suka yaƙi kan fatawa Makkati, balle wanda bai yaƙin ba bai kuma ciyar ba, bai ciyar ɗin ba. Muna cewa sai na Abubakar, sai na Abubakar saboda me? Saboda ya zauna da Imam Ali lafiya. Duk abin da za a faɗa akan maganar abin da ya shafi wani abu daban, bai a dai nuna a fili ba wani tarihin da za a kawo a ce gashi ya cutar da Imam Ali ko wani abu makamancin haka. In an zo magana Halifa Umar bin Khattab, shi ma muna cewa sai na Umar saboda me? Saboda lokacin shi duk abin da ya faru yakan mai shawara da Imam Ali. Ko ba haka bane? Ina ganin shekaran jiya ranar Litinin a karatunmu mun karanta yadda za a yi kalandar musulunci. Da aka za a yi kalandar musulunci, ya da waye shawara dai sai na Ali. Ya kuma ba da shawara kuma ya ɗauka. Sannan kuma mun karanta kissoshi daban-daban na matan nan da aka yi ma ta mauni ƙazafi. Har shi Halifa Umar bin Khattab yake cewa laula Umaru, laula Aliyu kai la halaka Umaru, ba domin Ali ba da Umar ya halaka. Kaga kenan yana jin umarnin shi, yana jin shawarar shi, yana sauraron shi. Haka sai na Usman bin Affan, shi ya sanya ma sai Allah ya kawo ishara aka kashe sai na Umar, aka kashe sai na Usman, aka kashe sai na Ali, dukkan su shahada suka yi, dukkan su kashe su aka yi. Kuma mun san cewa ko a yanzu ne wani ya kashe ka ya ɗauke ma laifuffukanka, balle irin su da suka yi imani da Annabi a Makka, suka yi imani da Annabi a Madina, suka zauna da Annabi suka kare shi, dukkan su sarakan shi ne, ko wanda Annabi ke auren yar shi, ko wanda ke auren yar Annabi. To amma ka zo ka ce wai Muawiya ne wai za mu tsaya muna kawaicin cewa ba za mu faɗa gaskiya ba, mu ba taƙiya muke ba. Wallahi iyakar gaskiyar mu kenan, ba ma neman komai gurin ka, mun gode ma Allah. Mun yadda gidanka daga nan ya kai bangon duniya, amma mu ma muna da namu gidan, mun gode ma Allah. Mun yadda dukiyarka daga nan ta kai fan sama, fan taɓa sama, amma mu ma muna da irin namu, muna cin abin da Allah ya hore mana, alhamdulillahi, muna kyauta gwargwadon wadda za mu iya, muna sadaka gwargwadon yadda za mu iya, mun gode ma Allah. Ka riƙe kayanka, in mun zo ka ce mun ce sai na Ali bin Abi Talib alaihi salam shi ke da gaskiya, sai mun faɗi wannan, mun ce sai na Ali ya fi Muawiya, ka ce ba za ka ba mu abin da za ka ba mu ba in muka zo gurinka. Kaka ba mu duk abin da muka zo kaka ba mu, amma mu muna nan Aliyun ma alhaqu wal haqqu ma Ali. Ali shine gaskiya, gaskiya na tare da shi, kuma shine wata iya ha'uzunul wa'iya, jagoran rubuta wahayi lokacin Annabi, ba wani Muawiya ba. Wannan shine gaskiya. Muawiya duk tsawon zamanin da aka yi a Makka, da shi da mahaifinsa Abu Sufyan ya kar Annabi suke yi. Duk tsawon zamanin da aka yi a Makka, ba yaƙin da aka yi ba Muawiya da mahaifinsa suka jagoranci a yaƙi Annabi ba. Duk tarihin duniya ka duba, Ibn Asir ya faɗa, Ibn Kasir ya faɗa, Az-Zahabi ya faɗa, Ibn Hijr ya faɗa, duk malaman da zaka duba abin da suka faɗa kenan. Ko ba haka bane? Ko a fim ma da ake yi, wace ce ta sa a kashe Sayyidina Hamza? Wace ce ta ɗauki Wahashi ta bashi tirenin na kashe Sayyidina Hamza? Maman ita Muawiya ce. Waye ya sa a kashe Imam Hassan? Muawiya ne da umarnin shi. Waye ya kashe Imam Husaini? Ya dan Muawiya ne, Yazid bin Muawiya. Haka kawai sai ka ce mi kawai ci mu ce ba za mu faɗa ba, muna tare da Imam Ali, muna tare da Ahlul Baiti, ra'ayin mu kenan, fahimtar mu kenan, ko ka so mu ko ka ki mu, daga yawan ka ga mu ka ƙara mana magana ma. Ba shi kenan ba. Ba abin da muke nema, mutuwa dai dama ita ce guda ɗaya. In ta zo sai an mutu. To abin da ake nema daga ni'imomin duniya mun gode ma Allah, Allah ya ba mu, ba dan mun isa ba. Mu ba kowa bane, ba komai bane, amma Allah ya tausaya mana, ya rufa mana asiri, mun gode. Kuma gaskiya sai mun faɗe ta wallahi. Sai dai yanda mutum zai ya faɗa, shikenan. An gane Hausa? To shine ma'anan wannan kisa. Falan mashtakal idrara ko lokacin da aka yi mishi kuka, ishtuki aka yi ma Annabi kukan kuma al-idrar, aka ce ya Rasulullahi ruwan kuma fa yayi yawa. Yau kwana kaza fa ruwan ake ta makawa. To sannan kuma rajulan bi gausihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka shafa Rujjalan ma'ana ya shafe, ya roƙi Allah ya shafa wannan ruwan bi gausihi da addu'arsa. Shine algausul azama kenan. Yawa, duk wani abu da ake yi na kai addu'a yanzu ta tabbata, to sai wanda suka kai irin wannan matsayin. Saboda haka sai Allah ya yi addu'a rajulla, sai manzon Allah ya yi addu'a aka yaye wannan ruwan bi gausi saboda albarkacin addu'arsa. Wa ajalal lazi ko, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya kori waɗannan labi ya ɗigi wanda yake girman kai fujuran bi aisihi saboda ɓannar shi a bayan ƙasa. Watan ma'ana Yahuda wanda suka ringa ɓanna sai Allah ya kore su albarkar annabi da bayan ƙasa. Walaula kataballahu alaihimul jala'a, ko haka Allah ya ce ko? Yawa, la azabahum, yawa. Kaga ba domin Allah ya kaddari za a kore su ba, adda an musu azaba. To sai Allah ya sa aka kore suka bar ma Madina, shikenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nama manzon Allah ya ɗaukaka sharafan a gurin ɗaukaka ɗaukaka fil halqi a gurin halitta min qabli ba'asihi, tun lokacin da aka tun kamun aiko shi, shi manzon Allah ɗaukakakke ne. Wa kam mala ya ce da yawa hatafal bil ba'asi, da yawa akwai a bil ba'asi aiko annabi hatafat akai kururuwa na bakin ciki, suwa suka yi aljinnu, wasu daga cikin sashen mugayen aljanu wa kuhanu da sashen bokaye. Ma'ana ko waɗanda wannan haihuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasa suka yi bakin ciki, suka yi kuka, sun san sun shiga cikin wani bakin ciki. An gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai aljanu da yawa ai da an taba zuwa da wani a mara lafiya ya aka kawo shi gurin annabi, ya Rasulullah, ga wannan jinnu sun dame shi. Manzon Allah kawai sai ya riƙe kanshi, aka ce kaman goshin shi, ya ce ukhruj ya adu wallah, ana Muhammadur Rasulullah. Shirkiyar annabi kenan. Fita ya kai makiyin Allah, ni ne Muhammadu manzon Allah. Ai fuf sai aljannin ya kama gaban shi. Shikenan kawai. Da saboda haka shine malam yake magana da bokayen da mugayen aljanu sun yi bakin ciki, sun yi kuka irin kuka wanda zaki yake a daji domin bakin ciki. To suka yi kuka domin haihuwar manzon Allah. Bashairuhu, shi manzon Allah bishararsa fil hafiqina bi qurbihi ko. To ko mu tsaya anan na kamar lokacin yayi ko mun kai awa da to shikenan insha Allah, yana ganin mun dan ma dora akan awa ɗayan ko. Alhamdulillah da yake na.